A tsari na tattali na tattalin arziki na musulunci, shi ya haramta riba, kuma riba iri biyu ce: akwai riban nasi'a, akwai ribar fadli. Riban nasi'a ita ce ta jinkiri wadda take shiga cikin rancen kuɗi. Ribar fadli ita ce ta musaya, kamar gero da gero, dawa da dawa, kamar nama na kaza da na zabo. Irin wannan za a yi musaya, a ba da gero kwano 5, a ba da maiwa kwano 4, to ba za a yi haka ba. Kowane in dai dangi ɗaya ne, to sai dai a yi daidai wa daida, kuma yadan biyadin, hannu da hannu, hannun kuturu da makaho. In ba haka ba sai dai kowa ya sai na wani. Ita kuma ribar nasi'a ita ce ta jinkiri, don mutum zai ba da rancen kuɗi, a asalin rancen kuma ya shar'anta sai an ƙara masa lokacin biya. Ya ba da naira miliyan 1, in an dawo kuma za a ba shi 1,100,000 misali, ko da kwata. A sharaɗin ƙa'idar akwai wannan, to wannan riba ta shiga a gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Saboda shi rance saboda Allah ake ba da shi, kuma don taimako ake yi. Duk wanda zaka ba wa rance, zaka ba shi ne saboda Allah. Allah zai baka lada fiye da na sadaka in ka ba mutum rance ba tare da ruwa ba. Sannan in lokaci ya yi sai ya biya, in lokaci ya ba shi da halin biya, to sai a ɗan ɗaga masa ƙafa, sai kuma mala'iku su dinga masa addu'a Allah ya hore masa abin da zai biya. To wannan ita ce shari'a. In lokacin biya yana da damar biya ya ƙi, to ya zama azzalimi a gurin shari'ar musulunci. Sannan in ya mutu da bashin bai biya ba, to ba zai kwanta a kabarinsa ba. Wannan ita ce riba ta rance da ake yi. Saboda haka shi bambancin riba da riba, ita riba akwai abu guda uku a cikinta. Abu na farko hannun jari, abu na biyu ƙwarewar ɗan kasuwa, wadda in ya kalli wannan zai ga cewa in aka saye shi za a iya sai da za a ci riba a samu kaza. Sannan na uku zai saya ya jiran wanda zai zo ya siya. To duk abin da yake akwai wannan, to kasuwanci ne, abin da aka saya aka samu ya zama halali. Amma mutum kawai buƙata ta kamo shi kawai ya ce ga kuɗi ina so zan biya buƙata, a bashi kuma ce sai ya ƙara wani abu, to riba ta shiga. Allah baya son wannan. Kuma in mutum yayi wannan ya zama ya shiga yaƙi da Allah subhanahu wataala. Domin Ubangiji subhanahu wataala cewa yi ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya shafi riba in ku mu'mine ne. Fa in lam tafa'alu, idan ba ku ji ba kun yi aiki da wannan, fa azanu bi harbi minallahi wa rasuli, to ku sanar da duniya cewa akwai yaƙi an shiga daga Allah da manzansa, za a ci gaba da fafatawa, za a ci gaba da yaƙi. Fa azanu bi harbi minallahi wa rasuli. Amma in kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, sai da muku da uwar kuɗin ku, wannan ƙarin ban da shi. To abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yanke kenan, cewa idan aka zo tun da ya ambaci abin yaƙi, yaƙi kuwa yana da waɗansu siffofi. Na farko dai, in ana yaƙi to babu sauran zaman lafiya. Sannan ana yaƙi rawuka za su dinga tafiya. Sannan ana yaƙi tattalin arziki ba zai ci gaba ba. In ana yaƙi nutsuwa babu ita, mulki ma ba tafiya zai yi ba, mutunci zai tafi. Duk wani abu da ɗan adam ya sani in ana yaƙi zai tafi. Saboda haka muddar ana amfani da riba, to Ubangiji zai janye wa mutane komai, kowa zai zama cikin gaƙin ga koma. Sannan kiyama ta tashi, sai bayan an haɗa a filin kiyama an taru, mala'ikun sama ta ɗaya sun sauko 10,000 za su kewa mutane, sama ta biyu 20, sama ta uku 30, sama ta huɗu 40, sama ta biyar 50, sama ta shida 60, sama ta bakwai 70. Sannan an zo da rana daidai da kawuna, sai Ubangiji ce ina masu hulɗa da riba su zo yau, lokacin yaƙin su da Allah ya yi, sai zo su yi yaƙin da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa wannan abu ne mai haɗarin gaske, saboda yaƙi da Allah ba zai yiwu ba. To wannan ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan al'amari na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma ita riba, duk abin da Allah ya hana ba wanda ya fi ƙi irinta. Fashi Allah ya masa hukunce-hukuncen da za a yi.
Zina ya yanke mata hukuncin da za a yi, kisan kai ya faɗi abin da za a yi, sata ya faɗi abin da za a riba bai faɗa ba. Malamai suka ce saboda duk wani horo na duniya ta shallake shi, sai dai in aka je Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji kiyaye ranar za ku koma ga Allah. Jahannama ita ce take da aji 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 na masu riba, amma ba doka ta duniya ba. Saboda haka mai hankali da imani sai ya kiyaye ta. Allah ya bi ta a hankali a hankali da ya ko Annabi alaihi har sai da aka zo shekara ta 10 ta hijira a filin Arfa, sannan Annabi sai gama soke ta gaba ki ɗaya. Ayoyi suka sauka a suratul Baqara, Allah ya soke ta. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.